Kaza kaza ake ai kaza, ya ƙware akan wannan abun, sai ka ga ya ci gaba dandanan, rayuwar shi ta canza saboda wannan abun da yake baiwar da Allah ba shi ce. Wani kuma a aiki ne, ya koyi wani aiki, ko dai aiki hannu ko wani aiki wato da ake iya koyawa a yi. To shi kuma zai yi ta wasu sana'o'in bai ɗore ba saboda ba nan baiwar shi take ba. Amma da Allah ya sa ya kama abin da yake wanda ya ƙware ko kuma abin da yake baiwar shi take nan wurin na wani aikin, sai ka ga yana koya wannan aikin, sai ka ga ya iya shi, ya ƙware har ya kai ya ci gaba a rayuwar shi, ya zamo wato shine dalilin wato samun nasarar shi a rayuwa. To da haka dai komai yana da wato dalilin shi, yana da kuma hanyoyin da ake bin shi domin a same shi. Da haka kowa sai ya ƙoƙarin bin dalili, ya yi ƙoƙarin bin abubuwan da za su kawo mishi cin nasara a rayuwar shi, wato za su kawo mishi ci gaba kenan. Duk abin da ka sa gaba, ka sa a ranka, to sai ka bi hanyoyin da za ka cimma wannan manufar da kake da ita ta buri a rayuwarka. Kamar yadda muka ce, za ka isko yanzu da dama sai ka samu yara, misali 'yan makaranta, da aka tambaye su, in ka girma kai me kake so ka zama? Sai wani ya ce yana so ya zama police, wani ya ce yana so ya zama soji, wani ya ce likita, wani ya ce yana so ya zamo wato mai kaza, wani ya ce kaza. Kowa ya ga abin da yake so. Idan ya to sai ka isko wasu suna da wannan fanni a bai wasu ta rayuwarsu, dama Allah ya saka musu wani abu wanda da sun kama shi za su iya cin nasara a kan shi. To sai aka ce uwaye yana da kyau su riƙa lura da irin wannan ɓangarorin, ko malamai a makarantun ne su lura da kowa da baiwar da Allah ya bashi, ta ilimi ce, ta wani abu ne can, sai a ɗora shi akan wannan, sai a ɗora tallafa mishi, a ɗora goya mishi baya domin ya cimma wannan wato abin da yake guri a rayuwar shi. To haka abubuwa duk suke tafiya. Za ka isko kowa da fannin da zai yi ƙwarewa a kai. Da ya kama wuri kaza, to dama wannan fannin shine ya dacewa da shi. Da ya kama wuri kaza, sai ka isko wannan fannin shine ya dacewa da shi. Sai ka ga ya kama kuma ya ɗore, abin ya kawo ci gaba sosai, ya ƙaru, ya amfanar da rayuwar shi, ya amfanar da al'ummar musulmi. To kowane fanni haka ake so mutum ya yi ƙoƙarin wato sanin menene yake dacewa da shi a rayuwar shi, wani fanni ne ya yi ƙwarewa a kan shi, wani abu ne ya hiso a rayuwar shi, yake ra'ayin shi, sai ya kama domin ya bi ya kuma ɗore ya jure yana yi. Sai ka isko wani lokaci Allah ya kawo mishi wato canji a rayuwar shi, ya samu cin nasara a ciki. Da haka dai wannan wasu hanyoyi ne da ko da yaushe ake magana a kan su, wato na zamantakewa ta rayuwa, na mu'amala ta rayuwa a tsakanin al'umma. Yanzu za ka samu a irin wato wasu ƙasashe da dama wanda suka ci gaba a rayuwa, to su duk kowane lokaci za ka ga suna lura da irin wannan abubuwan. Idan suka samu wani gashi ɗan baiwar kaza ne, yana da kaza, baiwar shi ya ƙware akan wani abu, to suka yi ƙoƙarin ba shi duk damar da yake so, su taimaka mishi, su tallafa mishi ga wannan abun da yake wato da baiwa a kan shi. Misali a ce ƙere-ƙere ne, wani za ka samu yana da ƙwarewa ta ƙera wasu abubuwa, ya haɗa wasu abubuwa ya yi su. To idan aka gano yana da wannan, sai a yi ƙoƙarin nema mishi duk wata dama da wata hanya wadda za ta taimaka mishi a kan irin wannan fannin. To sai ka ga duk abin da yake buƙata an tanada mishi domin ya ci gaba da tsara irin wannan abubuwan da yake da ƙwarewa a kansu. Sai ka isko wani lokaci ya wato yalwata abubuwan, abun nashi ya girma, ya yawaita har wasu sun amfana da shi. To irin wannan abubuwa za ka samu da dama wasu wurare ana samun irin haka nan. Yanzu misali hatta ƙasashe na Hausa na Afirka, yanzu za ka samu da dama, za ka samu mutane da wasu fannoni daban-daban. Kaga wasu suna ƙera abubuwa na ban mamaki, abubuwa masu wato wahala sosai, wanda asalinsu ba a san su ba a ƙasashe irin na Afirka. Za ka samu wani zai ƙera wani abu na amfani, ko mashin ne, ko wani injin ne, ko wata mota ce, ko wani jirgi, ko wani abu can na amfani. Da yawa mutane ana samu suna da wannan. To sai ka isko inda ana tallafa musu, ana taimaka musu, ana ba su duk abin da suke buƙata na rayuwa wanda zai kawo musu wannan ci gaba a aikin da suka sa gaba, ga manufarsu, ga gurinsu, ga kuma baiwar da suke da ita. Sai ka isko al'umma sun ci gaba, an ƙaru ta hanyar su ma har wasu al'ummomin su ƙara koyan abubuwa su amfana da shi. To amma da dama mutane a irin ƙasashe namu na Afirka ba su kula da wannan ba, sai su yi banza da mutum, gashi yana da baiwa wani abu, ba za a taimaka mishi ba, a yi ta butun shi, ya ta wahala, ƙila ma har ya gaji ya bari, sai abun ya lalace, abun ya wargaje, abubuwa su ta a haka.
Wanda inda ƙasashen waje ne za a kula da shi, a taimaka mai, a bashi duk abin da zai buƙata domin ya samu ci gaba a rayuwar shi. To haka ma ya a ilimi ne, za ka samu wani yana da ƙoƙarin karatu, yana da fahimta, to sai a yi banza da shi, a yi tabbatun shi. Ƙila yana buƙatar kayan karatu, yana buƙatar tallafi ko kuɗin karatu ko wani abu da zai taimake shi don ya ci gaba ga rayuwar shi, sai a yi banza da shi, a yi tabbatun shi, ba a kula shi, ƙarshe har ya watsar da abin ya bari. To haka ma 'yan ɓangaren sana'a ne, wani yana da ƙoƙarin sana'a, yana da ƙwarewa akan wasu abubuwa wanda ya kamata wasu tallafa mishi, su taimake shi don ya ƙware, ya samu damar ci gaba ga abin da yake yi, domin ya yalwata abin shi, ya faɗaɗa shi har wasu su ci gaba. To duk irin wannan za ka samu a irin ƙasashe na Afirka da dama ba su kula da wannan, ba su damu da shi ba. Amma a ƙasashen waje za ka samu akwai wannan tsarin, duk wasu fannoni da aka san wasu suna da ƙwarewa a kansu, sai a ba su dama, a goya musu baya, a ba su goyon baya, a taimaka musu, sai su samu cin nasara. Sai ka isko su ma sun zamo sun iya samun wasu su taimaka musu, sun iya wato jawo mutane su koya musu. Ta hanyar su sai ka isko al'umma da dama sun samu wato ci gaba a rayuwarsu kenan. Yanzu kaga misali a ƙasashe na waje, idan muka ɗauki tun daga mutanen da ake ganin su da tawaya, misali a ce mutum gurmu ne shi, ko makaho ne shi, ko kurma ne shi, ko yana da wata illa a jikin shi ko a rayuwar shi, to su can za ka isko duka bai ɗaya ne, babu wani gurmu, ba wani makaho, babu wani wato masaki. Zaka kowa yana iya abin da kowa yake yi. Zaka ga idan aka lura da wani tun da kaza ne, misali gurmu ne shi, ba zai iya abin da masu ƙawahu suke yi ba, sai a sama mishi wata dama ta yadda zai iya amfani kan shi, amfani rayuwar shi ta hanyar yana gurmu ke. Sai ka ga yana wasu abubuwa ta hanyar gashi gurmu, amma zai abin da wato zai amfane shi, zai amfani al'umma, har ya kawo ƙasa ci gaba, ko garin su ci gaba, ko al'umma shi ci gaba. Idan makaho ne, za a san hanyar da za a bi a tsara mishi domin a jawo mishi abin da zai amfane shi, ya amfani al'umma shi, ya jawo ma rayuwar shi ci gaba da kuma al'umma ci gaba. Idan ma wani kurma ne shi ko wani kala shi kaza ce, za ka isko kowa sai ka samu ana samu wanda sun ci gaba a rayuwa duk da yadda suke da halittar su da kuma wato yanayin su na rayuwa, amma an taimaka musu, an ba su dama, an goya musu ba akan abin da suka sa gaba. Ga su suna da wata illa wadda ana ganin ba za su iya makansu komi ba, amma dalilin haka sai kaga kuma da an tallafa musu, an ba su goyon baya, an taimake su, sai kaga sun karu, sun ci gaba, sun amfana da al'umma gaba ɗaya. To amma mu a ƙasashen mu, hatta masu ma lahiyar, masu wato wanda ba su da wata illa, ga su da wasu baiwawaki, an hita butun su, an yi banza da su, ba a taimake su ba, ba a kula da su ba, ba a ba su goyon baya, sai ka isko abubuwan da suke da su duk sun tafi, tunanin su ya a banza, wato fikirar su ta lalace, tsarin su, duk abin da suka guri da abin da suke so cimma ba su samu ba, idan ba Allah ba su wata hanyar ta daban ba. To balle wanda yake da wata illa, a ce makaho ne shi, gurmu ne shi, wato ko kurma ne shi da sauransu, wanda su dama an aje su a matsayin ba su da abin da za su yi, ana ga ba za su iya amfanin komi ba, da sun hito da wata illa a rayuwarsu, halitta su ta zo da matsala, sai a watsar da su, ana kallon su su kawai sun kare, ba su da amfani a cikin mutane, sai a hita batun su. Wani na nan duk da bai yana da illa a jikin shi, amma yana da wata baiwa da an taimaka mishi, an ba shi wato tallafi, aka goya mishi baya, sai ka isko al'umma ta karu da shi. To amma ga masu lahiyar ma an watsar da su, balle wanda ana ganin shi ba zai ma iya makan shi komai ba, balle ma wani. To kaga illa abubuwan da suke wakana a ƙasashe irin na Afirka, saboda mutane ba sa lura da irin wannan abubuwan da suke wakana a rayuwa. Shi yasa kullum sai a riƙa cewa ƙasar waje ta yi kaza, ƙasar waje ta ci gaba, ƙasar waje ta yi kaza, saboda sun haɗa kansu, sun yarda cewa dukkan ɗan adam kowa da baiwar da Allah ba shi, kowa da matsayin da Allah ba shi, kowa da irin gudunmuwar da zai iya ba da a rayuwa, a ci gaba na ƙasa ko ci gaba na al'umma. To shi yasa kowa sai ya yi ƙoƙari da abin da yake da dama, sai ya kawo ya amfanar da mutane, sai a haɗa kuma kowa a bashi dama, a bashi goyon baya domin ya kawo basirar shi da tunanin shi domin a ci gaba, a gudu tare a tsira tare. To mu kuma galibin mutane daban ne, kowa ya watse, kowa ya tabbatun kowa, kowa ta kan shi yake, kowa daban yake tahi, sannan ba haɗin kai, ba taimakon juna, ba tausayin juna, babu kulawa. Kowa ma idan za a yi wani abu shi kan shi kawai yake so, bai so ma wani ya karu, bai so ai abin da wani zai amfana. To kaga wannan illar da mutane suke yi, shi yasa sai ƙasashe suka dunkule, suka cure wuri ɗaya, suka zamo ba ci gaba, ba mai tada wani. Da an ce Afirka, Sai ka ga kusan abu guda ne, yadda ƙasar wane take haka ƙasar wane take, ta wane ba ta yi ta wane ba, sai dai ɗan bambanci kaɗan, amma duk ci baya ya yawa. Babu wani abu da za a yi a ci gaba a amfana.